Ya baka da imani, sannan baka san menene halacci ba a rayuwarka. Dama ka yaudare ni ne domin ka yi iskanci da ni, sannan har ka yi rikodin bidiyo na ka dawo kana ɓatanci a kaina. Ka sani cewa saura sati 2 aure na, amma baka da buri sai dai ka lalata rayuwata gabaki ɗaya a zuciyarka.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Daga Allah ne, daga Allah ne.
Don Allah, don Annabi yaro, ka yi haƙuri. Idan ka san sinadarin da za ka fesa mu, gani na ya dawo kamar yadda ka fesa yanzu ba na gani. To Allah ka taimaka mu.
Dan ma ka ci sa'a ban gintse maka harshenka ba, idanuwanka kawai na taɓa.
Likita, likita, ina baba yake? Me ya same shi?
An fesa masa wani sinadari ne a cikin idonsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A story of one gentle and humble blind man who has a beautiful daughter with a quality and characters of wealthy.
Fi sabilillahi.
Ba mu sadaka saboda Annabi.
Gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce, ta bugawa a jarida. Dolen ki ko kina so ko ba kya so sai kin je makwanci na.
Gaba wallahi gyaɗa duniya ce. Ji nake kamar ina cin naman kaza.
Ai Anisa, ba ƙaramin sirri Allah ya ɓoye a cikin gyaɗa ba.
Kamar yadda ka saka ni a masifa, ba zan taɓa barin ka ku samu sukuni kai da iyalanka ba.
Daga Allah ne.
Wallahi tun da muke a rayuwarmu, wallahi ni ban taɓa sata ba. Daga ni har mahaifina wallahi ba mu taɓa ɗaukawa mutum abin shi ba. Dan Allah ku rufa mana asiri.
Amma da sai na je har kotun kolu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tonon asiri ne.
How and why? Find out in Daga Allah Ne. Executive producer Saminu Bajinta. Screenplay Abubakar Ayo. Story and produced by Saminu Bajinta. Directed by M. Sagir the D Maradona. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Bajinta Hausa TV duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wai menai ne, menai ne, menai ne ni?
Detective kenan. Yau kai ne a gari in ji maki bako. Ka san kai ba a taɓa ganin ka ka zo don Wani ziyara taka ta musamman, sai dai don wani buƙatar ka.
Kuma kamar kin can ka likita.
Dama na sani akwai da yaushe kai ina za ka aiki, ina ka fito aiki.
Ke dai bar aiki ne wallahi mana. Yaran sakat aiki yayi yawa.
Ka ai dai mu ma duk gashi dai muna fama da shi. Ka san menene? Ni ba gaba ɗaya haushinka nake ji.
Haushi kuma likita? Mene kuma na jin haushi?
Shikenan, babu damuwa ai. Akwai ranar ƙin dillanci.
To Allah kai mu rana.
Amin ya Allah.
Za ka yi mamakin gaita da maka ta gaggawa a nan ofishin namu. Ko?
Haka ne yallaɓai. Amma na ce an ganta ne yallaɓai?
Za ka so ka ji cewa an ganta, to amma so ka bani takaitaccen tarihin lafiyar ta kaɗan. Ok, ya kamata ka ɗan sha ruwa kaɗan. Na tabbatar in ka sha ruwa za ka ji sanyi a zuciyarka domin me? Domin za ka ƙoƙari ka ba cikakken ansa da nake so in ji a daga gare ka. Ka fahimce ni?
Na san ka yi kewar fuskokinmu kwana biyu ko?
Musamman ma wannan busasshen murmushin naki ba.
Da a ce ina son kashe ka, da kana bacci zan kashe ka. Amma ka san me yasa na barka? Ina so ka tabbatar da cewa ni ne na kashe ka domin hakan zai fi bada armashi.
Brutus, ka manta waye Habib. Da ni kaɗai na zo wajen nan, wallahi da tintin zan kashe shi, sai dai ya farka ya ji shi a lahira.
Wato a tunaninku fa ku irin ku ne kuka kawo kanku inda nake ko? Gaskiya har yanzu da sauranku. Idan ba ku sani ba, ba ku kuka kawo kanku inda nake ba, ni na ba ku dama ku zo nan inda nake. Sani kwamfutar da kuka ba wa aiki ya bibiyi wayata, ni ma shi na ba wa aiki. Na sa ya gaya muku inda nake domin ku zo kanku. Kuma ba don na cutar da ku ba, sai domin na ba ku dama ta ƙarshe. Dama ce zan ba ku, saboda ina da mutunci da yawa. Ba na son ta na ga na ci mutuncin wanda aka yi zaman mutunci da shi. Dama ta ƙarshe nake ba ku. Ku daina bibiyar yarinyar nan.
Bari in fara kashe ka kafin mu je mu gama da waccan 'yar banzan.
Zi busasshiya. Kafin ki harba bindigar taki, ki fara leƙa wancan windon ki ga abin da za ki gano tukun. Sai ki dawo ki harba, kin ji?
Wato yallaɓai, al'amuran yarinyar nan sai addu'a, don abin nata zuwa yake lokaci-lokaci.
Me kenan?
Wato in abin ya zo mata, mu kanmu tana iya manta da mu.
Yakan ɗauki tsawon lokaci idan ya zo mata.
Eh, gaskiya idan ya zo mata tana jimawa a cikin yanayin, tana fin sati 3, sati 4 haka.
Mun kai ta wani asibiti ko kuma wani mai magani haka?
A'a, idan abin ya taso addu'a muke mata, ko mu mata rubutu ko mu mata tofi a ruwan ba ta sha.
Za a ce mutum bai zama lafiyar ɗansa ba. Haba Alhaji.
Amma yallaɓai, me yasa za ka ce haka?
Haka abin yake Alhaji. Za ka iya tafiya.
Ba komai? To, na baka lafiya. Bismillah.
Amma ya kuka yi da shi, yallaɓai?
Mahaifinki da wahalar sha'ani gaskiya. Kuma tambayoyin da na masa da ba amsa shi ni ban gamsu da su ba. Ko da ke ba komai insha Allah, ba matsala.
To ina so ku sani su ne da waɗanda ka gano ɗin nan gaba ɗaya su ne ta ko'ina a zagaye a gidan nan. To amma kada hankalinku ya tashi domin na riga na tanadar muku waccan hanyar. Amma da sharaɗin bayan kun yi biyayya. Idan kuma ba ku yi biyayya ba, fine. Sai ku gwada iya ƙwanjinku.
Yanzu ma iya tafiya?
Ai ban gama da ku ba tukunna, ba mu je ƙarshen maganar ba. Shi kenan.
Habibu, ka bar komai za mu yi waya daga baya tukuna.
Wannan ba damuwa ba ce, kada ka manta zan ƙara haɗa mana zama. Wanda a nan ne shine kuma dama ta ƙarshe da zan baku. Sai ku yi tunani har zuwa lokacin. Ina fatan ku tunana wa kanku abin da ya dace. Me ma ɗazu kike cewa ji? Ke biki san ni ba ne. Kin san na lokacin da na daina komai ne. Da a wancan lokacin ne da daren ki zan cinye ki wallahi. Ki tambayi su fishin za su gaya miki sanda nake kan ganiyata. Ba a tanka mun. Bari ya ki dinga wani jayayya da na yake da ta daga ki. Ku tafi kawai, kwa iya tafiya. Ina za ku? Ka manta abin da ka leƙa ka gano ne? Can kuke son zuwa? Kun shirya? Ga hanyar kucin ku wuce.
Ba abin da zai hana ban ci mutuncin yaron nan Sani Kwamfuta ba. Zai tabbatar da Burtol yake magana.
Ba mu da lokacin ɓatawa. Kai ma ka san Habib ba zai ƙyale shi ba. Wallahi na san Habib yanzu ya ɓoye shi.
Wai oga, ina assignment ɗin da ka bayawa Nas na neman lambar likita? Shi ya kamata mu sa a gabanmu, ba wannan ba.
Me zai hana ta ba mu lambar likitan?
Tabbas, ƙwaƙwalwarki tana ja. Abin da za mu sa a gaba kenan.
Ka san me yasa na kira ka Sadiq? Allah ka san likitan ƙwaƙwalwa?
Ranka ɗaya, me ke faruwa ne?
Akan matsalar yarinyar nan ne Zara. A sa duba lafiyarta ne da Allah, lafiyar ƙwaƙwalwarta.
Oga, ba na gaya ma cewa yarinyar nan ba ta da hankali ba? To ranka da me kai ta asibitin mahaukata mana a da kwakwalwarta.
Allah ba shan shi ma da Allah, ni abin da ke so na so mai mata binciken sirri. Kawai ina za a sa likitan ƙwaƙwalwa kar ka gaya mu.
Wato haka ne ranka ɗaya, mu kirawo, bara in kira Dr. Murja mana sai na gaya mata. To shi kenan ranka ɗaya.
Alhaji, gaskiya akwai matsala. Domin ku tun jiya nake bin kanka ina tambaya ka me yake faruwa. Amma ka ƙi ka gaya mini. Anya Alhaji, ba za ka tsagaita tunanin nan naka haka ba? Kada ka je ka tsawaita shi ka jawo kanka wannan hawan jinin naka ya zo ya sake tashi a zo a yi ta fama da shi.
Gaskiya maganar ki faɗi akwai gaskiya, domin yanzu nan daga gurin jami'in 'yan sandan nan nake. Sun ce ba su ganta ba, amma daga dukkan alamu yana tabbatar min da cewa sun ga yarinyar nan, kawai ɓoye mun suke.
Ban gane me kake nufi ba.
Abin da nake nufi, idan har tana hannun nasu da gaske, to sun jiƙa mana aiki. Sun jiƙa mana aiki.
To yanzu Alhaji, me abin yi?
Yanzu zan zauna in yi tunani, in nazari, zan samu abin da za yi. Dole in yi tunanin me za a yi a kai, domin wannan hukumar ba ƙaramin hatsari ba ne a gare mu. Hatsari ne sosai wallahi.
Kukan jariri nake ji. A nan ɓarin ne ko a nan?
Allah kai ne mai rahama mai jin ƙai ya Allah. Allah ka kare min wannan yarinya ya Allah.
Ba a ɗaukar jinka ranar tafiyar. A nan ne ranar take da rana, a komai da irin lissafin biri yake yi. Garin da aka ce damuna ta sauka, tabbas lissafinsa ya ƙare.
Agolace, agolace.
Alhaji, ni fa na kasa gane wannan al'amarin naka.
Ni kuma na gane ba. Wato na lura ke so kike in bari bacci ya ɗauke ni a harbe ni kamar yadda dake ta saka a zuciya.
Kaga ka saki kama kaman nan fa ka kama Allah.
Gashi kuma Alhaji, duk mutanen da ka aikata wannan abu gaba ɗaya sun mutu.
Dan Allah nan ba wai me yasa kai Allah samu wai kai ni wani lokaci baka da kan gado wallahi tallahi.
Wa zahabal badila innal badila kana zahuqa. Wani jini min fir'auna wa mali.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Abin tausayi, agolace tana hawaye, agolace ta shiga yanayi, agolace na babu daɗi, agolace.
Ni ba wai bana son ka ba ne, amma kawai ni ba zan taɓa son abin da Amira take so ba.
Amira kuma, I don't have feeling for her, bana ƙaunar ta ko kaɗan.
Mutumin ne fa da halamun kamar ya fara soyayya, amma ban da tabbaci.
Daga yau za ta dawo bata da kyau. Zan ƙona fuskarta da acid.
Acid! Amira, me kike buƙata a wurina? Menene matsalar ki?
Hamida, ke ce. Ke ce matsalata Hamida, ke ce.
Da masu iya magana sun ce so mu so mun hauka zub da yau.
Sam sam ban ji daɗi.
Ba fa bare ba ne ku, uwa ɗaya uba ɗaya. Hauka ne?
Wani irin tayi ka ko dai tayo ne kai da kake shigowa gida da faɗa.
Story Simon Suleiman Bajinta, Screenplay Abubakar Ayyo, Executive Producer Simon Suleiman Bajinta.
Shin da gaske ne kana soyayya da 'yar mai gadin gidan nan?
Gaskiya ne Hajiya.
Da me tafi Laila?
Hajiya, ina ga ta fita mutunci, ta fita kuma hankali, ta fita abu.
So what? In ta fita wa'annan.
Ina kuɗi na?
Za ki iya kwata ne?
Za ka ga abin da zamani 'yar hauce.
Sunana ne Hau, kuma ki bar nan gurin ko na tattaka ki a nan gurin yanzu nan.
Lokacin da na sa ka aiki, tsohon soja, an yi aikin nan kuwa?
Wato kai baka sarawa ba, to amma kai ba a wannan duniyar kake ba.
To shi rabon shine a jikin 1000 ko 500 da zan san shi.
Bada umarni M Sagir Di Maradona. Da ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna A nan ne kadai wannan shirin zai ringa zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Bajinta Hausa TV.
Komai ya yi farko da tsakiya sannan da ƙarshe. Kowa ya yi barci da sanni-sanni sai ya yi tashi. Da ɗacin gauta gora a baki zai fafanshe. Hannun da ya watsar dole shi ne zai kwakwashe. Idan da ya yi kuka zuciya ce ke rarrashe. Kwanar garin nisa to makaho bai gane ba.
Wai menai ne, menai ne, menai ne ni? Wai menai ne na ga mutane na guduna.